Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke!
Lafiya waye biyo ka kake ta kwaɗa min irin wannan kira haka?
Wannan ƙawayen nan nawa mata 'yan TikTok? To wallahi tallahi gani na suka yi a nan unguwar. Dan Allah ki zamto a matsayin kakata, ki taimaka min dan Allah.
Wai yanzu ni din ne kake jin kunyar nuna duniya cewa ni mahaifiyarka ce?
Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka.
Kamfanin M Soja Concept ne suka shirya tsaf domin ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryensu. Wannan karan suka zo muku da shirin nan mai suna 'yan TikTok Sabon Salo.
Madara ta yi girgiza. Kai masu gudu sun gudu yau maganar bara.
Tun jiya nake tunanin in sa wannan kayan makwalliya in burge ka, amma bai maka ba. Me za a maka kai a burge ka?
Ba za ki burge ni ba in dai ba hijabi kika sa a jikinki kika yi kwabarin jikinki ba.
Tunda dai ba za ka ci abinci ba, za ka so ka gutsara tufa dai daga wurin abar ƙaunar.
Allah bayan Allah.
Ina son ka sani zan iya komai saboda soyayyarka.
Wace sabuwar yankan raken ce? Mutuniyar ka ce Bili. Yarinyar na ta yadda ta biyo ka kwata?
Kaddara matarka ce aka ce an zo an same ta da wani ƙato a cikin gidanka da matarka. Ya za ka ji?
Kai, a nan abin zai ƙare.
Ka saki jiki sosai ka ɗauke ni saboda so nake in yi tarandin.
Abin da kike so ina san shi ne ma. Ke sai kika sa yau nake ƙara girma. Ba na aji idan akan kina zama kurma.
Shirin 'yan TikTok Sabon Salo tabbas ya zo da sabon salo na gwangwajewa.
Dadi, ka zo ka riƙe mu.
Dadin ne zai riƙe miki waya?
Nuna min wurin riƙewa in riƙe miki.
A lokacin da wasu iyayen suke ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yansu, a daidai wannan lokacin wasu kuma suke ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar 'ya'yan nasu ta fannoni daban-daban.
Malam, in ba dan na san cewar a gida na haihu ba ko da sai in ce to a can aka yi mu musanyen shi.
Ni duk da haihuwar gidan kika yi, zargin ki nake.
Dare mahutan ba kowa iya ƙoƙarin ya je ya tsuguna ransa ya kwanta, ke kin zo kin kunna mana kaɗe kaɗan banza.
Ana magana ɗaukaka, wa yake magana tarbiyya? Kar ma ki saurare ta.
Idan kin suka ke cikakkiyar mara kunya ne, karamar yar TikTok, karamar mara kunya ga mu a gidanku.
In da hakke ƙaryar rashin ke hoton ma'aikina ko ke iya kafawa. To ni na yi tattaki na zo har gidan tsohuwar ki na da kana da ki banza.
Zamani ne yake zuwa da juyi-juyi, kowa kaga yana buga nasa lissafin ba daidai ba, wani lokacin kuma ka buga shi daidai, sai dai kaddarar za ta ci gaba da bibiyar ka ne a lokacin da kake shuka maimakon ka girba, sai dai kuma ka tsinci akalarka a bakin mai lissafin. 'Yan TikTok Sabon Salo.
A mata aure ce gashi na aka samu maka.
Allah ya sa ya TikTok ce.
Me?
Eh?
Na miki alkawari nan da awa 24 zan sake hotunanki da bidiyonki a TikTok da ke da wannan kazamin saurayin naki gaja wanda kuka yi a hotel.
Bakin ciki garan ya kare, farin ciki garan zai dore, sabon ka tabbacin na more, mata cikin kuni na kere, ina son ka, Allah ya mallaka min kai har abada, kai ne.
Labari da kuma ba da umarnin shirin Mujahid M Soja. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube ta ɗin mai suna Jikokin Mai Gari TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku duk ranar Talata.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye.
Kullum na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin doctor.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A doctor, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta muna godiya an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu. Ai haƙuri mu saurare ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafi da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyarmu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu. Da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta mu ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin musulunci, musamman masu fama da matsalar istimina'i. Suna fama da kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin saurin inzali, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magunguna, masturbation flush out. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3. Insha Allah kai amfani da shi zaka samu waraka da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne musamman ga wanda suka yadda ba ta da magani. Duk cutar da Ubangiji ya saukar ya tanadar mata maganinta. Saboda haka wannan cibiya ta tanadar muku wannan magani na HIV, ana amfani da shi tsawon wata 3 da sati 1. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin ciwon koda. Ina masu fama da ciwon hanta, basir, sikila, ulcer. Ina masu fama da matsalar sanyi musamman mata, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin mu'amala, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar jinnu musamman mata, wanda zaki na mafarki wani namiji yana mu'amala da ke, ko an biyo ki da gudu ko ruwa, ko kin yi mafarkin mahauniya, wannan sharri ne na jinnu. Ina masu fama da matsalar sihiri musamman wanda zaka ga mutum yana yawan bacin rai, yana samun matsala da abokanan zaman shi, ya kasa gane menene matsala, kai hatta ma akan kasuwancin shi da yake ya kasa gane menene matsala. Wannan cibiya tamu ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda suka hada da addu'o'i da ikon Allah za ku samu waraka. A birnin Kano ofis ɗin yana na a Na'ibawa, Zaria Road, at Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a rafin Atiku kusa da majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. Ina mutanen Nijar, muna nan a Maradi da Zandar, sai kuma mutanen Libya muna da wakilai a Tripoli, Sabaha da Misrata. Za ku iya samun maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya in Allah ya yarda. Da masu buƙatar magani za mu iya tura muku maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya da ikon Allah.
Tsuntsu daga sama gashashe. Wannan fa tana ɗaya daga cikin silar wadda ta sa aka dinga dukan mu a cikin garin nan. Ai ya kamata mu ɗau babban mataki akan ta kuwa. A ina? Ba za mu ƙyale ta ba, kawai mu hukunta ta. Yanzu ka ɗauki dutsen ka. Ɗauki na kai kai can. Ni ne nan.
Na san ba kya neman dalili balle ba asi. Yasa kika ganni a nan gurin.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi daga yau ba zan ƙara shiga harkar ku.
Ina Kabiru?
Gani na ranka shi daɗi.
Ka garzaya maza ka kira min liman yanzu. Ka ce ya zo ina neman sa. Za mu yi wata shawara da shi. Ka ce yanzu nan ya zo ina neman sa.
An gama ranka shi daɗi.
Yawa, kar ka tsaya hanya. Abin da ya sa na ce a kira min liman.
Allah ya taimake ka.
Yaran nan ta'addin suke da suke a garin nan abu fa ya wuce intaha. Ina matsayin kakansa fa abin ya zo kaina. To a matsayin kaka an maka ina kuma na waje. To shine na aika a kirawo liman a zo a zauna a menene shawara. Yawwa.
Ina wanda muka gaya miki ɗin nan ya riƙe mana kafa a fada.
Eh.
Ai rijiya muka jefa shi.
Dan Allah.
Taka ma ku ya faɗa an gaya miki.
Dan Allah.
Billahi lazi. Shi ɗin banza shi ɗin wofi. Ai ko giftawa ka zo yi lokacin da ake dukan nan a fada muka ganka. Wallahi sai ka shigo hannu. Ya aka yi ni?
Ni wallahi yunwa ma nake yi.
Yunwa? Mu je ciki mu ci abinci, dama abinci na nan ban ci ba.
Taɓija ciki billahi lazi ba za mu shiga ciki ba.
Kai.
Ai iyakacin mu nan wajen a haka ma a tsorace muke saboda wannan innan ba shiri muke da ita ba, ke kin sani.
Kina ganin dabin da muke da inna kuma kice mu shiga ciki.
Ah, ba ta nan fa, ni kaɗai ce a cikin gidan.
Batan batan.
A to ma an taya kawai.
Mu je.
A mu shiga.
Muna gaba ma.
Kan maganar jikokin nan nawa. Ta'azzara ta kai ta'azzara. Irin taɓargazar da suke a garin nan abin fa ya wuce komai ya zo kaina yau.
Gaskiya ne.
Ina kakansu. To kaga abin da aka ce ya zo kan kaka, to ya kuma wani bako.
Gaskiya ne.
Shi yasa nake son ku zo mu zauna da ku menene shawara.
To, ranka daɗe, ina da shawara guda biyu. A cikin biyu a ɗauki ɗaya aiwatar da ita.
Masha Allah.
Yaran nan ni ina ganin mafi sauƙi a rataye su kawai su rabu da duniya gaba ɗaya. Ko kuma a kore su da garin nan. Wannan shi ne abin da zai kama zaman lafiya da kwanciyar hankali, ko ba gaskiya ba?
Ina mana Ayuba. Na ji shawararka kuma za mu duba mu gani. Liman, za mu tambayi liman menene hukunci akan wannan magana da ka faɗa. Ko ba gaskiya ba?
Eh, gaskiya ne.
Iye?
Gaskiya ne.
Liman, na turo al'amuran zuwa gare ka, ya mene me za ka ce?
To, ranka ya daɗe mai gari. Wato shi zub da jinin mumini baya halasta. Face ɗayan abubuwa guda uku, wanda zan lissafo muku su guda uku. Wato mai gari, na ɗaya daga cikin abubuwan da ake zub da jinin mumini shine idan magidanci mai aure ya zina, to kaga wannan za a iya kashe shi. Ko kuma a ce mutum ya kashe ɗan uwansa mutum mumini, to shi ma za a kashe shi. Ko kuma a ce mutum ya yi ridda, to za a kashe shi. Kaga yaran nan mai gari, na farko ba su yi ridda ba, a musulunci suke kuma a musulunci suke. Na biyu ba su kashe wani ba.
Na uku, ba su yi zina ba, ba masu da aure. Ina ganin mai gari hukuncin a zub da jinin yaran nan ai bai halasta ba.
Allahu akbar kabira. Malamai magada annabawa. Muna godiya ƙwarai liman. Wannan yayi.
Amma ni Malam Liman, yallaɓai, ina da shawara.
Ta.
Tun da daman Malam Ayuba ai magana biyu yayi. Na farkon maganarsa da ya ce a rataye su. Kuma liman ya yi magana akan wannan ratayar. To ai akwai magana ɗaya da ya yi har yau ta kora. Tunda korar da za a yi musu daga gari bai taɓa musulunci ba, sai a kore su kowa ya huta.
Iye? Yawwa, naji maganar ka. Kuma na man sallau jiya fa an kawo magana ka a nan gurin. Ba na son tona maka asiri a cikin al'umma kowa ya ji ka. Zo.
Ni yallaɓai.
Zo dai.
Salamu alaikum. DJ? Ya'u. Audi. Ban hana ku zuwa gidan da ba, ban ce karin ƙara ganin ku ba? Wannan wace irin jaraba ce, DJ?
Inna surukanki ne fa.
Oh, surukai na ko? To shikenan. Tunda haka kika ce, ku je ku turo manyan ku ku ce an shirya, ku fito. Kuma ina so in tabbatar muku, karin ƙara ganin ku a gidan nan dai ba maganar aure kuka turo iyayenku aka tattauna da su ba. Duk wanda na sake gani a gidan nan ni na san me zan masa. Kun ji na gaya muku.
Kai har abada duniya ni abin da yake bani mamaki da kai, kai har abada dan yarinya ne kai wallahi. Me yasa duk Allah bakin ka in za ka yi magana baka tauna ta ne? Me ya kawo wannan magana da ka faɗa?
Ka gafa, ka san dai duk wannan abin da yake faruwa daga ni sai kai, babu wanda ya sani.
Eh, eh, eh,
Don haka dole ne irin ka ba da shawarar haka, domin duk irin kuɗaɗen da suka shigo, in ma sun shigo bana dindin musu aljihuna.
eh, mm, mm.
Ka gani? Dole ne in ba da shawarar yaran nan a ɗauke su ma su bar garin nan, in ya so a rasa kowa ma ya rasa.
A ka amma in kai mana haka ai ka cuce ni. Idan aka mai da su binni, kana tunanin zan dinga samun kuɗin da za su dinga shigowa muna ragewa?
Muna ragewa ko kana ragewa?
Ai ina ɗan ragewa?
To,
Dan Allah kwanta da hankalinka. Dan Allah in dai akan wannan ne, ka bari ranka kamar tsimma a randa. Da wani abu ya shigo zaka fara ganin, zaka fara jin alert.
a'a, kana nufin in baka bani ba in same ka a gida kenan?
Aha, ka dai zo ka same ni a gida kawai.
Ka ji batu.
Allah wallahi. Mu je.
Karfo ne ya gan mu.
Ah, ya muna cikin tafiya kawo wani tsaya, me yake faruwa ne?
Ina nazarin ta yadda za mu je mu samu mai gari ne da wannan magana.
To, ka san dai shi dai mai gari. In muka je muka same shi da wannan magana ko sauraron mu ba zai ba. Saboda mun aikata mai laifuka da yawa, yanzu ma na san yana fada yana can yana an sake sake sai na laifukan da muka yi.
Kuma dai ka san shi dai wannan lamari ba lamarin bari ba ne ba, ko ba haka ba ne? Ko?
Kuma dai haka ne fa, kuma kaga da zafi zafi ake dukan ƙarfi. Ka san me za a yi? Ya kamata mu je mu samu Kubura. Mu gaya mata wannan lamarin kawai a wuce wajen.
Eh, Kuma fa haka ne fa, ka san ba a bori da sanyin, ba a me ake cewa ne ma, ba a bori da sanyin jiki. Dan haka ita ya kamata ma mu je mu samu mu gaya. Da shi dai mai gari, kai. Ba za mu tunkari mai gari da maganan nan ba, ba zai yiwu ba.
Kuburan nan da ya kamata mu sama.
Kuma ka san ita kubura ɗin nan, na san ita kaga da mun gaya mata, ita da kanta ma ba matsala ba ce ba.
Ko? Saboda ita kaɗai ce za ta saurare mu, ka gane? Ta samu mai gari, ta gaggaya mai abin da za ta gaya mai, sai kaga kawai. Kenan ba. Sai kaga kawai mun angwance.
Eh, amma yanzu kina ji?
NDJ, ki kama hanya ki tafi gida. Za mu haɗu. Za mu je mu tattauna da Kubura. Komai zai zo ƙarshe.
Kin fahimta? Ki tafi.
Sai an jima.
Zo mu ɗan raka ta ma sai mu dawo. Jiki. Sai mun dawo.
Ai ina gaya maka.
Abin da nake so mu gane, maganar takin nan da aka ce za a kawo, ba fa kowa za a dankawa ba.
Ranka ya daɗe. Wannan abun wai goron gidan biki ne da sai kowa ya samu.
A yanzu ba da bace.
Gaskiya ne.
An ka yaɗe hukuma fa da ta kawo takin nan. Cewa ta ce duk talakan da yake ƙasar nan ka raba ka bashi.
To kuma talaka sai an tantance. Ko kuma kawai da an kawo an juye sai kuma an raba mutane, ba zai yiwu, wallahi ba zai yiwu ba.
Ai sai fada ita ce take da alhakin tantance wanda za a biyo taki.
Masha Allah.
Ku na ji a bar shi ma a mai gari zai je ya nemo muku aure, cikin kuwa zai nemo mu auren.
To kina ji? Duk mu ba wannan ce damuwar mu ba. Damuwar ita ce kakanmu ya yadda ma cewar zai je ya tambayi auren nan fa, duk shine ma fa babban ma tashin hankalin fa.
Bari in kirawo shi.
A'a, ka kira shi. Dakata, dakata. Ki bari mu tsara abin da za mu faɗa masa. Amma kin kira shi waya haka?
Ai bari ku ji. Wannan kiran waya kakku wani cikin damu. Zan kirawo shi kuma saboda mahimmancin maganan ma zan ce jira ni gani nan zuwa fadan yi magana a can.
Kira shi. Kira shi sauri.
To.
Ha? Ka ce ka a kira?
Kira.
Da Allah kuma mutu ana kira na a waya. Eh. Kai sai ka samu hanya ne? Alo. Ina jin ki. A'a. A'a. Magana ujila kuma sai ki ha ha. To da Allah. To shikenan. To sai kin zo. Madalla, madalla, yawa. Ba kowa za a ɗabi ɗakin a miƙa masa ba. Hauka ake yi? Kai ba rawar ma dama kwano biyu aka baka. Wallahi bana kwano ɗaya za a baka tak.
Ranka ya kwano ɗayan ma bana na haƙura da shi. A ba wani wanda bai samu ba. Ni na je na sayi takin, ni na zuba takin gargajiya a gonar tawa.
Ka zuba, ka zuba ɗin me?
A gan zan fasa cin abinci.
Yalla bai. Wai dabbobinsa ya ba da kuɗin harajinsu ko bana?
Kai.
Ɗan sallau, sallau.
Allah taimake ka.
Ƙara lafiya.
Allah shi ƙara lafiya.
Allah taimake ka.
Yanda aka raba haka za a yi.
Kai! Ina! Allah ba zai yi ba. Ai san da nake Buntu ba zai in sarayar da shi ba akan fansar da nake son ɗauka. Dole akwai saki. Kai?
Yanzu dan Allah ke ina fada ki ɗauko ni Ba za ki bari sai na dawo maganar wa'annan shashashin yaran kika ɗauka da muhimmanci.
Ba haka ba ne, ni ina ganin za mu bi wannan burin nasu mu samu su rage wa'innan rashin jin da suke yi.
To ta wace hanya?
Abin da nake so yanzu, so nake ka yafa duk wani laifukan da suka yi maka. Sannan zan turo su fada yanzu, sannan ka ce musu na maka bayanin komai ka kuma gamsu, amma da sharaɗi guda ɗaya.
To sharaɗi kamar wani iri?
Idan har aka yi awa 24 ko kuma aka kai gobe ba a kawo ƙaransu a gurinmu ba, to za ka je nema musu auren DJ.
To amma ni a ganina wannan abin da kika faɗa da me zai amfane mu?
Amfani kai, mun samu dama da za su daina komai saboda soyayyar da suke ma DJ. Kaga duk wani abu da zai taso na rashin ji, idan muka danganta shi da soyayyar da suke, ba za su yi shi ba saboda san da suke ma DJ.
Wannan haƙiƙa haka take, kuma haka za a yi.
Yau idan muka aure je da ma girki gobe idan zo jibi ta min girki.
Haka za a dinga yi, kuma za mu dinga zuwa ci.
Ai dole ga kafa ta ga kafarta.
A'a, daban daban za mu dinga.
A tsakiya za mu sa ina gaya ma.
Daban daban za mu dinga tafiya.
Ba magana daban-daban.
A'a, wallahi daban ya za shi kenan. Kawai abin da zan faɗa sai kuma kai ma ka ce shi za ka faɗa. Ranar girkin ka. Yawwa, sai ku tafiya.
Eh, kuma ka shawara.
Ni ma ranar girkin na, ni ma sai mu tafiya mu.
Eh. Haka yake wallahi.
Ko ya ka gani?
Wannan batu aka yi.
Abin da ya kamata a yi. Ko ni an wani.
To, Hausawa suna cewa in ta yi daga-daga.
Na ƙurya kasha kashi.
To ku dube nan. Jama'a za ku zama shaida. Daga wannan lokacin zuwa gobe war haka, idan har kuka zauna ba a kawo ƙararku ba awa 24, to ne muku alkawari zan je in nemo muku auren Dije 'yar gidan Malam Tanko. Kwana ɗaya kenan. Bayan na je na nemo muku wannan aure ne muku alkawari, sannan za ku dawo ku ɗauki Ƙur'ani ku saɓa, ku yi rantsuwa ba za ku sake duk abin da zai tayar mana da hankali a wannan gari ba. Wannan shi ne magana. Yawwa.
Gaskiya wannan dabara ta yi daidai.
Madalla.
Eh, haka ake so a yi. Kuma Allah Ubangiji, Allah ya sa sanadiyar haka za su shiryu.
Amin.
Eh, Allah sa sanadiyar shiryarsu kenan.
To, kun shirya? Gasar mu za da ni da ku za ta fara yanzu. Ku kalli lokaci. Gobuwar haka awa 24 kenan. Kun fahimta? Kun gane kun gani?
Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta. Ga mai gari shi da jikokinsa.
Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarabawar.
Amin ya Allah.
Gaskiya yau mun tara masu ƙorafi da masu son ɗaukar fansa akan abin da muka musu.
Ka san me? Ya kamata mu tattara ina mu ina mu koma bayan gari. Saboda ka gane a bayan gari babu mai ganin mu, mu ma kuma babu wanda za mu gani balantana mu fitine shi. Saboda cikan lokaci kan lokaci ya cika.
Shawarar ka fa ta yi. Mu tashi mu tafi bayan garin nan saboda kaga in muka je can ba wanda muka yi wa abu balantana ma a je a kai ƙara lokacin mu kuma bai cika ba a samu matsala. Tashi.
Kai kasan komai.
Tashi mu ware.
Ai mu yi gaba kawai.
Amma fa mu dinga yi muna waje-waje fa ka san.
Kuna guduwa, billahi lazi zan kai ƙarar ku gurin mai gari.
Daga wannan lokacin zuwa gobe war haka, idan har kuka zauna ba a kawo ƙarar ku ba awa 24, to ne muku alkawari zan je in nemo muku auren Dije 'yar gidan Malam Sani.
Kawai mu tsaya. Kawai mu jure duk abin da ma zai yi kawai yayi. Ya za mu yi?
Ga batiri tubula mun kawo, ga batiri tubula. Ga batiri tubula mun kawo, ga batiri tubula mun kawo, ga batiri tubula mun kawo, ga batiri tubula. Ga ƙarfi da inganci, ga juriya wajen aiki. Daure ka sai wannan, ka kora duk matsala. Ga batiri tubula mun kawo, ga batiri tubula. Kwai ƙarfi, ga batiri tubula. Ga inganci, ga batiri tubula. Idan batun kaɗan ga firiza ne, ga wanda zai ɗauka. Ga batiri tubula. Mai buƙatar mu ganan ba sai mun bidiyo call sannan ka tura oda. Usman Sanda Palace.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsa da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu, za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe.
Mu gudu.
Ɗaya.
Kawai ni dai ka rabu da su, ka nuna ma baka san su ba, ko kun haɗa hanya ma ka nuna ma baka san su ba kwata-kwata. In ba haka ba wallahi Allah ka yi asarar soyayyarka. Kawai in kana so na ka rabu.
Ya kuma ya tafi?
To shine ji ma dai abin mamaki.
Anya ko wannan balela ne kuwa?
Kai, anya, mai faru? Da walakin. Amma dai wallahi ya tafi.
Wato dai ma abin da ke burge ni. Ka duba yaran mana, yaya za a yi yaran nan su awa ɗaya ba ka ƙararsu ba. Amma ka duba yaran nan yanzu sun tafi awa 5 fa.
Alhamdulillah.
Awa 5!
Alhamdulillah. Ai haka ake so.
A'a ba.
Gaskiya ne. Ai ba a shekara ba a yaban dan kuturu.
Sai ya shekara 40 da yatsunsa.
Bakin ka ya sari CTV.
Awa ɗaya ranka ya ba su lokaci.
Ko bakin ka ya sari ARTV.
Mun raka dai mu gani.
Idaki Rediyo Kano idaki ARTV. Allah yarda.
Malam Ayuba, anya babu wani abu a ranka kuwa?
Wallahi ba komai sai alheri.
Bashi mana, bashi mana.
Mu raka mu gani.
Eh.
Da rai da lafiya.
Kowa fa a rayuwa fatan alkhairi.
Kai ban kai wayo Allah.
Ranka dai ka fito fili ka zage ni mana. Ni talakanka ne.
Eh.
Me zan maka?
Ha, to in zaki a filin tsoron ka nake ji ko me?
To ga alamu na ranka dai ya nuna.
Ai shi ne ce tsoron ka nake ji ko me?
A to ranka dai ga alamu na ya nuna.
Idan ubanka zan zaga har tsaya zan yi in ce ubanka ko sai ban tsoro? In ce ubanka sai ya ban tsoro? Ko in ce uwarka sai ta ban tsoro?
To motsa da
Allah ya huci zuciyar mai gari.
A ya haƙuri, liman na nan ranka ya daɗe.
ka rinka zagi na.
A ya haƙuri.
Allah wuci zuciya.
Banza, banza maka maka.
Ka dinga.
Kai din banza.
Allah ya huci. Ya haƙuri ranka ya daɗe.
A yi haƙuri, Allah wuci zuciya.
Hattara mana Ayuba.
Ka rinka zagi na.
Salamu alaikum.
A'a. Dijangala, dijangala.
Inna?
Na'am.
Na albishirinki.
Goro.
Mai gari ya yadda zai zo neman aure na.
Kai. Mai garin ne yadda zai zo neman auren su Audi nan gida?
Ya yadda amma da sharaɗi, ya ce sai an yi awa 24 ba a kawo ƙararsu ba.
Kwarai ko, mai gari ko ya saita yaran nan dan shi ya san bakin zara. Ungo, je ki lambu ki siyo min ga ₦100, tumatirin 100. Ki dawo sai mu zancen.
Inna, ya na ga kamar baki ɗauki magana da na kawo miki da muhimmanci ba.
Amma ke kin yadda hakan za ta iya kasancewa?
Eh, na yadda mana, musamman ga Saffa a kaina suka shiga.
Kwarai da gaske kuwa. To yi sauri ki je ki dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
To.
Sha sha. Yaushe za a kai awa 24 wannan yaran ba su ɗauko magana ba? Bari in ɗebo awakin nan ruwa.
Yau ƙarewa iskanci, yau rana ɗaya tilo da dukkaninku kowanne sai jikinsa ya gaya ma iskancin da kuke a garin nan. Yau ranar da ba ku isa ku gudu ba, ba ku isa ku yi wa mutum wani abu ba. Ƙanina yana da gata tun da yana da wa ƙaura, don
Ya guri.
wanda ya ɗago sai ya ci ubansa a cikinku. Ba ku san labarin ƙaura ba kenan, saboda ku 'ya'yan iska ne ko?
Wayo! Ya haƙuri. Wayo! Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Kun san da haƙurin? Ba saurare ka ba koma. Ɗan iskan yaro, an gaya ma ƙaura ɗan iska ne.
Ya haƙuri, muka ce ka haƙuri.
Na wanke ma kai ɗan iska.
Muka ce ka haƙuri.
Ba za a canja ba kowa. Ku tab.
Ya haƙuri. Ah, kai! Wayo, wayo, wayo.
Na wanke ma kai kowa.
Wayo Allah, wayo, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ɗan iska shegen yara, 'ya'yan iska.
Ya haƙuri.
Ku tashi, ku tashin canja muku wani. Tashi, tsallen kwaɗo za ku. Rimi rimi za ku yi tsallen kwaɗo. Ɗan iska shege kaman kuciya sai iskanci. Ku ba abin tausayi ba ne wallahi. Ku yi tsallen kwaɗo. Tsallen kwaɗo. Tsallen kwaɗo. Ku yi tsallen ina ma ƙarfe ne da kun ci ubanku. Kai, kai.
Wayo, ya haƙuri.
Kai. Ku yi tsallen kwaɗo. Tsallen kwaɗo. Tsalle. Tsallen kwaɗo. Ku yi tsallen ina ku yi tsallen kwaɗo. Tsallen kwaɗo.
Wai ni abin da nake nema ruwa a jallo, in ga 'yan iskan yaran nan su biyu. Wai amma soyayya ta sa wai in kasa musu komai, wai in bar su. Ka mai na yi asara.
To ai haƙuri za ka yi. Maybe ma haƙurin da za ka yi, Balele, shi ne mafi alkhairi a gurinka.
Oh, babu wani alkhairi a nan gurin. Ina wani alkhairi a nan gurin? Kawai na bar su ne saboda soyayya ta ce in bar su. Ba na san ran mutum ya ɓaci akan wannan a wannan gabar. Amma ina mai tabbatar maka da cewa duk ran da muka ƙara haɗuwa da su, zan ajiye maganar soyayya da yafiya, zance ya riga ya wuce, zan ragargaje 'yan iska.
Amma ka san wani abu, Balele? Na ji daɗi fa da ka yafe musu.
Ka san Allah, idan ka ƙara cewa ya ka ƙara yafe na yafa maka biyar a fuska. Ka ji ko?
To ai kai ka ji kai matsala ce da kai ai.
Komai fa Balela shi zai iya yi a domin Bintu. Balele na san Bintu tana san Ya'u da Audi.
Ka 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 me yasa kake taɓa mun saniya, kana dukan mun saniya? Akan me za ka ringa dukan mun saniya ka?
Kawai jifansu ne na jefe su ya za su yi.
Saboda su babu su hannun ramawa shine kike dukan mun sanuwa na? A radu tunda ni ne mai kula da su, dole in rama musu sanuwa na, kin ji ko? Kuma kiya ƙara taɓa mun sanuwa na, kin ji ko?
Gaskiya a 'yan awannin nan muna shan wahala a cikin ƙauyen nan.
Ai ba don komai muke shan wahalan nan ba. Idan ka lura da soyayyar da muke wa DJ da ƙaunarta da muke yi, shi yasa muke ƙara ƙwarin gwiwa, muke jin daɗi a cikin zuciyarmu. Muna jin daɗi.
Wayo DJ, muna son ki amma dalilin ki ana ba mu wahala cikin ƙauyen nan. Mu yi ƙoƙari mu bar wajen nan.
Nan ma fa ba abin yadda ba.
Saboda nan ma ba tsira.
DJ, DJ, wai waye taɓa ki a garin nan wai? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dijan mu, ki tsaya ki gaya min wanda ya sa ki kukan nan, wane ne shi, ki gaya mana.
Wai DJ.
Yin kukan nan fa ba shi da wani amfani, ki tsaya ki mana bayani wanda ya sa ki kukan nan, ko ba haka ba ne ba?
Mun yadda da gasar da aka saka a garin nan. Mai gari ya saka ta a kanmu. Kuma gashi yanzu mun kusa cinye wannan gasar. An zo an taɓa ki. To wallahi za mu iya fitali da wannan gasar akan ki, babu abin da ba za mu iya yi ba. Dole mu kwatan miki yanci wallahi.
Yanzu dudu bai fi saura 'yan awanni kaɗan mutum ya gasan nan ba, amma billahi azimu ba zai yiwu ba.
Ko wane ne?
Wane ne?
Ki gaya mana DJ.
Wani ba Fulani ne da ke ni sannan shi wai da ni wa shanunsa wasa.
Ina ba fulatan yake?
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja, wanda yake bada umarni a cikin wannan shiri na Jikokin Mai Gari mai farin jini da barkwanci da ƙayatarwa da sauransu. Ina da albishir da zan sanar muku. Domin gani ko jin yadda abubuwa suka bada kana na update ɗin yadda za mu saki wannan shiri da kuma in mun tafi hutu yaushe za mu dawo season 2, yaushe za mu dawo, ko ma dai yaushe ne, za ku iya following ɗina Instagram sai ku rubuta Real Mujahid M Soja, ko ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko kuma a TikTok ku rubuta Real Mujahid M Soja. Ku yi following domin ganin abubuwa yadda za su ci gaba da wakana su kuma ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kamfani na Mujahid M Soja Concept. Ina godiya, naku Mujahid M Soja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na.
Kuma a kanki.
Ba yi wani shiru da Allah.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kashi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki, sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsindima hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku sai dai gargaɗi da kakkausar murya. Wallahi sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin amin abokina.
Allah ya samu adan shi.
Amin amin. Amma ku abokina, ai ku ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa kalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya?
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi, in Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai, kamar yadda ake tunani.
A da kuwa har mun cire rai sai gashi an bamu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar Jijiyar da suke da alaƙa da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20, yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiyya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikokin, jikokin, jikokin mai gari. Mai gari yana da kima, jikokinsa 'yan dirama, barbar ra'ayi ta fama safe da rana har da yamma, shagalinsu suke abinsu,